Faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Duka daruran abincin. Faman turra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Darura fa ikram la darura ɗin nan na yunwa. Wato akwai abin da wallahi ba ma zan iya faɗi ba, abin da shari'a ta yadda mutum ya yi in ya shiga wannan yanayin na daruran yunwa, wallahi ba zan iya faɗa ba. Amma dai mafi karanci kasancewa ya halattar mamace, amma fa darura nake magana ba talauci ba. Darura ya halatta mamace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa. Ina fatan an fahimta. Kaga girman alfasha. Kuma fa abin da ba zan iya faɗin ba yafi wannan, wallahi yafi wannan wanda ba zan iya faɗi ba. Ya halatta mata idan ta shiga darura, ta an ce darura shine in bata ci ba za ta iya mutuwa. An gane? In bata ci ba za ta iya kaiwa ga mutuwa. To jamhurin malamai suna ganin kusan ma za ka iya cewa duka, kawai na faɗi jamhuri saboda wani istisna'i da ba abin lura ba ne. Ta ba da kanta, amma fa sai in duk ta rasa hanyoyi, ta yi bara ba ta samu ba, ta tallata abin kai, watan duk hanyoyi sai an bi duka wanda shari'a ta yadda ba a samu ba, to an yadda da wannan darura ta yadda. Har yanzu ba zan faɗi fa wanda ya yawan ba, amma zan gaya maka darura ta yadda ka ƙwace abinci ka ci. Idan ka nema ka rasa, yunwa za ta kashe ka. Cewa ma yunwa za ta kashe fa kawai ishraf ne, ba ana nufin wai sai ga ka za ka mutu. In mutum gashi zai mutu kuma ai an gama wahala. To shari'a ta yadda masa ya kwata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, na san an saurari bayani na Maulana Profesa Makari da yake bayani a cikin hali na larura da abubuwan da larura takan iya halatta wa ɗan adam ya aiwatar domin ya ciyar da kansa. Wanda daga ciki ya yi bayani akan cewa darura ta rashin abinci ko larura ta yunwa za ta iya ba wa mace dama ta ba da kanta don ta samu abin da za ta ci. In ta ci, ta toshe yunwan nan saboda kada ta halaka. To wannan magana da Professor ya faɗa ita ce magana ce wadda ta tada hazo sosai a social media. Mutane sai magana suke, duk da cewa ban ga wani yawanci wa'inda kai suke magana a kai ɗin ba za su gaza a ce ƙananu ne a cikin ɗaliban ilimi ba, kuma wasu ma suna cikin darajar awamu kawai, ba malamai ba, ballantana abin ya zamanto abin nan. To amma duk da haka, ganin tadawuli da ake ta yi da maganar sai jagwalgwala ta ake yi, to shine dalilin da yasa na ce ni ma bara in zo in yi wani commenting nawa a kai. Wato ni abin da na fahimta, abin da ya sa mutane suke inkari da maganganu, kamar misali magana in ta fito wajen malami, musamman idan ya zamanto ba ra'ayin ku ɗaya ba, kuma ka ji maganar ba ta yi maka ba, kawai sai ka zo ka yi inkari nan da nan. Wato yawanci yana bayuwa ne a bisa wato dogaro da hankali da tunaninka, ba dogaro da ilimi da kuma bincike akan gaskiya ba. A mafi yawan mutane idan malami ya yi wata bayanin kawai shikenan, ba wani zancen wai su tsaya su auna abin me ake nufi a ilimance. Idan magana ce ta addini, me ake nufi a addinance da abin, kawai sai su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu kawai su yanke. Wannan yawanci shine abin da yake cutar mutane. Amma idan da malami zai bayani, shi addini hujja ne.
Yawwa, da fahimta. Idan kana da hujja kuma ka kawo ka gamsar ta fahimta, shikenan. Tare da cewa kaga a cikin wannan clip ɗin shi Maulana Professor ya yi bayani kuma ya jawo ayoyi da suke nuna cewa hali na ittirari shi da ke sawa mutum ya kai ga yin wani abu da ya zamanto haramun ne. To amma saboda amawa ne gabaki ɗaya ba su fahimta ba, maimakon a gane to me ake nufi da ittirari, da ya ce darura, me ake nufi da darura? Larura ba wai wadda abin da kai kake tunani shine larura a ƙwaƙwalwarka shine larura a wajen addini ba, a'a. Larura tana da ma'anarta a addinance da ma'auninta da ake auna a addinance. To wannan ya kamata mutum ya je ya ilimi ya sani, sannan sai ya abun nan. A sababi na farko. Sababi na biyu kuma akwai waɗanda za ka ga suna inkari, suna ganin kuskure ce maganar, kuma gashi suna da ɗan wani ƙanshi na ra'iha ta neman ilimi. Sai dai cewa su kuma wa'innan za ka ga cewa abin da ya tauye su ko wato sanin maƙasidu shar'i ko al-maƙasidu shar'iyya ko su ne al-maƙasidu shar'iyya ba ko maƙasidu shar'i da ana faɗa haka. Wasu za ga wannan shine kuma matsalar su. To ba ilimin usuli, ba ilimin sanin menene abu manufofi na shari'a. To wannan maƙasidu shari'a ɗin ko al-maƙasidu shar'iyya ko maƙasidu shar'i, wato a cikinsu akwai wasu abubuwa da ake cewa al-kulliyatul khams, wato wasu abubuwa guda biyar waɗanda su ake kalla a shari'a. Shine addini, ya zamanto addini ya tsaya bai samu tangarɗa ba. Sannan akwai nafsu, shine rai, akwai aƙalu, hankali, akwai malu, dukiya, akwai kuma irdu, wato mutunci. Wato shi addini, abin da muke so ƴan uwa a fahimta, jama'a a fahimta, shi fa addinin nan da ya zo zuwa yayi sustaining ɗin rayuwar ɗan adam, wato ya tallafi rayuwar ɗan adam, ya ririta ta, ya bata daraja, ya bata muhimmanci, dan ɗan adam ya rayu a bisa mafi cikar yanayi a duniyar nan, inda zai iya gudanar da addinin sa, ya gudanar da sha'anin sauran sha'anukansa na rayuwa. Ya zamanto cewa addini ya kiyaye shi, ransa ba zai salwanta ba, addini ya kiyaye shi, lafiyarsa ba za ta taɓarɓare ba, addini ya kiyaye shi, hankalinsa ba zai susuce ba, addini ya kiyaye shi, mutuncinsa ba zai zube ba, addini ya kiyaye masa dukiyarsa, ba za a ƙwace ta ba, ba za a ci ta ba tare da haƙƙinsa ba. Wa'innan abubuwa guda biyar addini yana kallon su, yana kula da su. Yawwa, saboda haka duk inda ɗan adam yake kuma wannan su ne garkuwarsa. Duk lokacin da ya zamanto ɗan adam ya rasa wani daga cikin wannan, to zai shiga cikin wani yanayi. To saboda haka ya kamata mutum ya fahimci wa'innan abubuwan. Idan ba a fahimci wa'innan abubuwan ba, a fahimci meye manufar addini ga wa'innan abubuwan ba, to dama dole ne idan irin wa'innan fatawoyi ko irin wa'innan bayanai sun fito daga wajen malamai, kaga ana nan da nan ana saurin suka. Wannan kuwa shi yake nuna cewa duk wanda yake fara suka bai ma fahimci ina addini ya dosa ba. Addini ba wai ya zo ya matsa mutum, ya takure shi, ya hana shi sakat a rayuwa ba ne ba. Addini ba ya zo ya ɓatar da ɗan adam ba ne. Addini ya zo ya gyara wa ɗan adam nizam na rayuwarsa, tsarin rayuwarsa ne, don ya zamanto akmalun nau'il insani ala wajhil ard, ya zamanto nau'i na ɗan adam mafi cika a bayan ƙasa. Shine kawai abin da ake nufi da mutum. Saboda haka duk wani hukunci da zai fito daga shari'u da abin nan zai zamanto na haramtawa, na haramci ne, na ɗora nauyi, dole zaka ga wato ana kallon wa'innan abubuwan. Idan ya zamanto wannan hukuncin an kai matsayi na ɗan adam da zai zamanto cewa in ya aiwatar da wannan abun ko ya bi wannan dokar, zai zamanto cewa kuma wani abu ya salwanta daga wa'innan, za ga addini yana kawo wani abu, babi na larura. Wannan babin shi ake cewa larura. Wannan shine kuma abu na uku, wato wanda mutane ba su fahimta ba. Idan aka ce larura a addini, ba fa wai ana nufin abin da kai ƙwaƙwalwarka take kawo maka kawai shine larura ba. Wataƙila kana ganin cewa kana rayuwa ga kana da abubuwa na rayuwa, sai dai kawai wataƙila ko ba ka da ɗan wani source of income na samun kuɗi ne, za ka yunwa ta abin nan, sai mutum ya fara tunanin bara ya bara, bara ya ƙwace, bara ya sata, bara har ta kai. A'a, ba wannan ake nufi fa a addini ba. Shi addini abin da yake nufi da larura, idan ya zamanto duk wasu hanyoyi da za a bi a samu sauƙi babu su, to shi ake nufi da larura. Misali, bara mu buga misali akan abin da shi Professor Makari hafizahullah ya yi bayani akai shine, misali, ita mace, ba wai macen da tana da waya, misali a wannan zamanin zaka ga cewa yarinya tana da waya, tana da kayan sawa ma da yawa, tunda lokaci ne yanzu na ba irin matsatsin da muke ciki ba. Yau za ga maybe da waya mace da suturorinta, maybe ma da ɗan inda take kwana a gidansu, ko kuma a'a, akwai tana da inda take kwana, tana da ƴan uwa, tana da wani, amma kuma sai ga wai sai ta fito misali sai a dinga ganin rashin cin ta ko rashin samun abincin da za ta ci ta ƙoshi shine larura, ya sa ta larura ta faɗa wannan. Ba wannan shi prof yake nufi ba, ba kuma shi shari'a take nufi ba. Abin da ake nufi shine ya zamanto cewa duk wa'innan wasa'il ɗin babu su. Idan kana da misali kan mutum, macen tana da business ɗinta, kenan business ɗinta ya ishe ta. A ba ta da business, shine ba ta da business, ba ta da wani abin yi misali, sannan kuma babu wanda za ta nemi misali bashi ya bata ta ci sannan ta abin nan, sannan kuma babu wanda za ta roƙa su bata saboda Allah, babu. Sannan kuma ba ta da wani abu wanda za a ce wannan abun wani abu ne a addini ko wani abu ne wanda yake da ƙima da za a iya sai da shi, babu kwata-kwata. To wannan shi ake nufi da larura. Babu wasu wasiloli, babu wasu hanyoyi da ake nufi larura. Amma ba wai mace tana da wayar ta kaga tana ta zo social media tana roƙo, tana ko mutum yana da abin nan, yana da waya yana roƙo wai ba abin da zai ci, da duk wannan bai kai babin larura ba. A to wannan shi ma akwai rashin wannan fahimtar. To ita laruran nan a addini kala biyu, abu biyu ne, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. Larura takan zama iri biyu a addini. Shi yasa da ya zo fasara ayan nan, hurrimat alaikum al-maytatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghayri Allah faman durra ghayra bagin wala adin. Da ya zo faman durra, ai nan ne wajen larura, shine wajen da ake nufi a larura. Sai ce to ita larura tana zama abu biyu ne. In ma ya zamanto cewa ijibari ne, takura ne, matsi ne aka matsa mutum, wani wanda ya fi ka ƙarfi, ya fi ka ƙarfi, ya rinjaye ka, ya takuri mutum akan sai yayi wani abu wanda ya zamanto cewa abun nan ba daidai ba ne ba, kuma ba yadda zai, to shikenan. Kamar ya misali kamar Ammar bin Yasir radiyallahu anhu da wato da iyayensa Sumayyatu da Yasir ɗin, lokacin da Qurayshawa na Makka suka shahadantar da su. Kaga shi Yasir da ita Sumayya, babar su Ammar ɗin, iyayen Ammar ɗin, ya akai? Kafirai sun azabtar da su akan cewa lallai sai sun zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zagi addini, sun fita daga musulunci. Suka ce su ba za su yi ba. Take aka kashe Yasir, aka kashe Sumayya. Amma shi Ammar da aka zo kansa suka ce masa ya yi abin da suka ce ko kuma shi ma kashe shi. Sai ma ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saki baki ga Annabi, ya zagi addini, ya je wajen Annabi, sannan suka sake shi. Da ya je wajen Annabi, wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani, mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kake jin zuciyarka game da addini, ya kake ji na a ranka? Ce a ni lafiya lau wallahi, har yanzu ina son addini na. Yace to gobe ma idan sun tsare ka sun ce ka zaga, ka zaga. To wannan shi ake nufi da darura ta farko kenan. Sannan darura ta biyu da wato mai na'am Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin Jami'ar Ahkam shine yunwa, masgaba yunwa, saboda ita ayar kanta ma dama tana magana ne akan abin da za a ci, yunwa. To ya ce yunwa ita ma kuma kala biyu ce, wato akwai wadda larurar nan ta yunwa za ta iya zamantowa ta wani ɗan lokaci ce, akwai wadda kuma za ta iya gamewa. To duk da dai ya kawo dai rabe-raben su ya kawo, sannan ya kawo kuma fatawoyi da maganganu na malamai irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Malik da sauransu, ya kawo akan abubuwa misali kamar irin su shan giya. Giya haramun ce, to amma akwai yanayin da wataƙila za ta iya yiwa mutum ya sha giya. Cin jini, akwai larura, akwai yanayin da idan ta kai babu abin da mutum zai ci sai wannan zai ci. Har ta kai ga akwai wa'inda kamar Imamu Shafi'i, akwai magana da aka naƙalto daga gare shi na cewa wato zai iya yiwuwa ma mutum shi kansa naman mutum ma mutum ya zamanto cewa ya ci shi. Wannan abu ne wanda larura kawai shi kenan sai a ce kawai mutum ya saɓa wa Allah. Kawai kai kana nufin cewa kawai Professor Makari kawai sai ya fito ya ce kawai a yi zina, a nemi kawai mata su yi zina don su ciyar da kansu haka kawai. Ai wannan abu ne gairu maƙul ma, ba zai yiwu a hankalta ba. Wannan shine. To saboda haka Fahimtar, ka tsaya ka fahimci me manufar addini ga ɗan adam. To shine yawwa, addini ba wai ya zo ya takure ɗan adam, ya matse shi, ya hana shi sakat, ya hana shi rayuwa ba ne ba, har sai ya fita daga hayyacinsa. A'a, ba haka addini yake ba. Saboda haka wannan shine. Kuma idan mutum yana da adalci, yana da kyau mutum sai ya je ya bibiyi kuma ma gabaki ɗaya wato karatun da shi Maulana Professor Makari ɗin yayi akan wannan, tun daga A har Z, ya tsaya ya ƙara ji ya saurara, shine zai fahimci lamarin addini. Lamarin addini ba wai kawai iyaka hausala ta ɗan adam, kawai tunaninka, abinda tunaninka ya baka shine addini ba. A'a, addini mai Allah da Annabi ya ce, mai malamai magabata kuma suka fahimto suka abin nan da ana sa shi a ciki. Wannan kenan. Sannan sai mutane kala na uku waɗanda suke ganin a to shi professor idan ya riga ya bi ya faɗi wannan, ai muna ga kuskure ne, saboda ko da gaskiya ne malamai sun ce akan waye, ai kuskure ne, wannan yanayi ne da muke ciki, bi'a kenan, ai bi'ar da muke ciki yanzu wasu za su yi amfani su fake da wannan su yi kaza su yi kaza. A wannan kuma ai lamari ne na da wannan kuma yarji'u ila mutum. Wato idan mutum ya fake ba bai shiga larurar ba, bai shiga meye larurar da addinin ba, kuma ya fake, a nan kuma ai ba uzuri ba ne ba, kuma ya yi kansa ya yi wa, sannan kuma Allah zai haɗu da Ubangiji Maɗaukakin Sarki a ranar alkiyama. Saboda haka shi professor kawai ya fito ya faɗa abin da ilimi yake a kai ne, abin da malamai suke a kai ne ya faɗa na ilimi, wanda kuma ya yi amfani da wannan don kuma ya cimma wani abu da yake so dama a ransa, yana ganin kamar ƙofa ce, wannan kuma fallahu hasibuhu, Allah shine zai masa hisabi. Idan kuma a duniya ma yadda shari'a ya kamo shi, shikenan za a yi masa hukunci yadda ya dace da shi a shari'ance. Wannan shine magana ta gaskiya. Kamar yanzu misali Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai hadisai da yawa waɗanda idan mutane suka karanta sai su ga kamar cewa ma ana promo, ana nuna cewa mutane su fake. Yanzu misali hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law lam tudhnibu la zahaba Allahu bikum wa ja'a biqaumin yuznibuna fayastaghfiruna fayaghfiru lahum fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan da ba kwa yin zunubi, to da Ubangiji zai halakar da ku, ya tafi da ku ne, ya kawo wasu mutane su zo su yi zunubi, idan suka yi zunubi kuma su yi istighfari kuma Allah ya gafarta musu. To yanzu misali wani sai ya ɗauki wannan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sai ya ɗauki faɗin wannan hadisi sai ya fake da shi yake yin masha a sai yake yin abin da ya ga dama. Idan an masa misali an ce magana sai ya ce laulam tuznibu kaza kaza. To wannan shine zai hana mu kuma mu fito mu isar da falala ta istighfari, mu faɗa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa. Saboda haka abin da shari'a ta ce abu kaza, idan ta kama lokaci karatu ya zo, dole ka faɗa, ka fito ka faɗe shi. Wanda kuma ya yi misusing ɗin wannan abin, ya amfani da shi ba yadda ya dace ba, wannan kuma shi ta shafa, Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi zai kama. Kai dai mai ilimi mai karatu ka faɗi abin da shari'a ta ce ne, shi kenan ka isar da aikinka. Wanda kuma ya misusing ɗinsa shi ma kuma zai haɗu da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Saboda haka wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Saboda haka wannan shine, saboda haka ba wani abu na rigima. In ka ga mutum yayi ko jahilci ne, rashin fahimta ne, ko son rai ne. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya datar da mu.